نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1441, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan 10 miladiya ta 2019. A wani majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib. Wallafar al-Sheikh al-Imam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na nawa? 131. Za mu tashi akan fasli na 31, الفصل 31 في الذكر عند رؤية الهلال. عن عبد الله بن عمر قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى الهلال قال: الله أكبر، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، ربنا وربك الله. Wannan fasali na 31 yana magana akan abinda musulmi zai faɗa lokacin da ya ga jinjirin wata. Fi dhikri inda ru'yatil hilal, wato abinda zai ambata na zikirin Allah lokacin da ya ga jinjirin wata. Al-hilal shine wata farkon, wato farkon fitowarsa, ranar farko da ta biyu da ta uku ana ce masa hilal, sauran kwanakin kuma ana ce masa kamar. Wasu suna cewa har zuwa ma kwanaki 7, sati guda da fitowarsa, ana kiran shi alhilal. Hilal daga kalmar ihlal ne, tana nufin az-zuhur, wato abu ya fito sarari ya bayyana yadda kowa zai gan shi. Wata akwai haihuwarsa ta rabuwarsa da rana, wanda malaman falaki su suka san wannan lokacin da zai rabu da rana. Akwai kuma lokacin da zai bayyana ido ya iya gano shi. Rabuwarsa da rana wannan haihuwa ce a wajen masu ilimin falak, shine kamawarsa. To amma alhilal shine lokacin da mutane suka gan shi, lokacin da ya ɗago, wato ya yi nisa da hasken rana ta yadda mutum zai iya ganin shi, domin akwai sanda zai fito ya rabu da rana ɗin, amma kuma tazarar lokacin da take tsakaninsa da faɗuwar rana babu nisa, saboda haka sai ya zamo ba a gan shi ba. Shi yasa ake cika 30. Amma idan aka samu tazara to akan iya a gan shi, domin lokacin zai zan akwai duhu, duhu kuma shi zai taimaka a ga hasken bayyanarsa. To lokacin da aka gan shi, a lokacin ne hukunce-hukuncen da ake danganta su da ganin wata suke farawa, kamar fara azumi ko ajiye azumi ko abin da ya shafi hawan arfa da sauransu. Duk wani lissafi da za a yi da wata, to ana yin sa ne lokacin da ya bayyana ido ya gan shi, ba lokacin da aka haife shi ba a ilimin falaki. Shi yasa akan ce ba a dogaro da kalanda a wajen ganin wata na azumi da ɗaukan azumi da ajiye azumi, Ba wai dan watan bai tsaya ba, a'a, ya tsaya amma ido bai gan shi ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru. Idan kun gan shi ku yi azumi, idan kun gan shi ku ajiye azumi. Saboda sai aka hada hukuncin da gani ba da samu ba da tsayawarsa ba. Domin in an hada hukuncin da tsayuwar watan, to zai zamo babu wanda yake da ikon ya ce abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba sai waɗanda suke da ilimin falak. Shi kuma musulunci addini ne da yake da alaƙa da kowa, na birni da na ƙauye, mai zurfin ilimi, mai ƙarancin ilimi, wanda yake da ilimin falaki da wanda ma ba shi da ilimin falakin. So saboda haka sai aka kawo wata shaida da kowa zai iya ganinsa, wataƙila ma na ƙauye wanda shi bai yi ma ilimin bai fi ka ganinsa fiye da kai da na birnin da kake da ilimin. To wannan shine zai sa hukuncin ya iya zamantowa ya shafi kowa da kowa, bai taƙaita akan wasu mutane tsirari ba. Wannan shine hukuncin shari'a. Shi yasa zaka ji malamai suna cewa ba a aiki da lissafi, wato ana nufin lissafi na kalanda wajen ɗaukan azumi da wajen azumi. Ba wai yana nufin cewa watan bai tsaya ba, watan yana iya tsayawa amma kuma ido bai gan shi ba. To ido bai gan shi ba, ba a kiransa hilal. Shi kuma Annabi cewa in an ga hilal, za ra'aytumul hilal. Hilal shine lokacin da ya dago, dan ita kanta kalmar hilal din tana nufin dagowar abu, irtifa'uhu wa zuhuruhu, abu ya dago a gan shi, shine abin da kalmar hilal din take nufi. Sun ce abin da yasa aka kirawo shi da wannan suna, ko Larabawa suka zaɓi wannan suna suka bashi, li'annahum kanu yuhilluna inda ru'yatihi, inda tulu'ihi, ay yarfa'una aswatahum bil ikhbari bihi. Yayin da suka gan shi, to a ka'ida za ka ci gashi ga watan can, yau gashi can ka gan shi, ka gan shi, za a riƙa daga sauti. To daga wannan daga sautin shi yasa sai aka kira shi al-hilal. Shi yasa a wajen maganar yanka Allah ce wa ma uhilla bihi li ghairillah, ay rufi as-sautu bi dhikri ghairillah. Abin aka daga murya aka kira wani Allah aka yanka, kakkuci haramun ne. Sai aka yi amfani da uhilla, shine daga kalmar ihlal din ne, da kalmar hilal din ne. Don haka shi hilal ganin wata shine lokacin da ya dago ya bayyana har ido yake ganin sa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa in gumma alaikum faqduru lah aw fa akmilu al-iddata 30. Ba wai dan babu shi ba, sai dan an samu lullubewar sararin samaniya, ko da hadari ko da ƙura ko da wani dalili, watakila ko wani hayaki ya turnike ya cika sararin samaniya ranar da za a yi duban fari, sai ya zamo ba za a gan shi ba. To idan aka ta faru sai ku cika shi adadin kwanakin Sha'aban. To kaga wannan duk yana nuna ba wai ba zai tsaya din ba ne, a'a zai tsaya din amma kuma ido ba zai gan shi ba. To shi yasa wasu daga cikin malamai kamar Taqiyuddin Subki a cikin littafinsa Al-Alamul Manshur yake maganar cewa duk da cewa shari'a bata ba da damar a yi amfani da ilimin falaki, wato tabbatar da ganin wata ta hanyar lissafin kalanda, shari'a bata ba da dama ba, wanda shine ra'ayin ɗaukakin malamai. To amma za a iya amfani da maganar su wajen kore shaidar wanda zai ce ya gani. Wataƙila wani ya zo ya ba da shaidar ya ga wata, amma a ilimance ta fuskar ilimin falaki a lokacin ba zai yiwu a gan shi ba, saboda ba za a samu tazara tsakaninsa da rana ba. To idan masu ilimin falak suka haɗu a kan cewa ba zai yiwu a gan shi ba, saboda sanda za a haife shi lokacin wiladarsa zai zan ‘yan daƙiƙan da suke tsakanin wiladarsa da faɗuwar rana ba yawa, to a lokacin hasken rana zai hana a gan shi. To in suka ittifaƙi akan haka, wani kuma sai ya rugo daga wani ƙauye ko daga wani birni ko daga ina ne, sai ce ai shi ya gani, wasu su rako shi suna zuga shi. To in ya zo da irin wannan shaidar sai ce a'a kai asuwa, bayan ga abin da ilimi ya tabbatar. Kuma shi ilimin nan ilimi ne da kai, kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, ilimi ne wanda yake da zurfi ƙwarai da gaske, da wahala su haɗu akan wata magana ka ga bata faru ba ko bata yiwu ba. Ba ilimi ne na gaibu ba kamar yadda wasu daga cikin jahilai suke zato, ce to ya za a san gaibu? A'a, kamar yadda ka san gobe Alhamis, jibi Juma'a, Ai ba ta zo ba, amma ka san da ita. Saboda me? Saboda lissafin da kake da shi. To haka lissafin su yake. Dan mutum ya ce ai jibi juma'a ce, za a ce ya san gaibu? Ba zai san. Me yasa ya sani? Saboda lissafi ne. Yau Laraba, to zaka ga gobe zai zama Alhamis, jibi za ta zama Juma'a. To haka ilimin yake. Saboda haka in suka ce abu kaza ne, to in suka haɗa baki suka yi magana iri ɗaya, to da wahala ka ga abin ba haka ba ne. Wannan tsohuwar magana ce, ba ta yanzu ba, musamman kuma yanzu da aka samu na'urori na hangen sararin samaniya wanda da ba a da su. Tun a wancan lokacin ilimin haka yake da wato dukka, yake da zurfi su ƙwarai da gaske, ballantana kuma yanzu da ake da na'urori sosai. To yayin da ilimin su da lissafin su zai ba su cewa watan za a haife shi amma ba zai gano ba, to wani ya zo ya rugo ya ce shi ya gani, to da aikin banza ne. Taqiyuddin Subki suna ga ya kamata a yi amfani da ilimin su a soki shaidarsa. A nan ba an yi aiki da ilimin su ba ne wajen tabbatar da ganin wata, wajen kore wanda ya ce ya gani. Akwai bambanci tsakanin a yi amfani da ilimin su wajen tabbatar da tsayuwarsa da kuma a yi amfani da ilimin su wajen kore shaidar wani wanda zai ce shi ya gani. To abin da ya ja mu zuwa ga wannan wata shine kalmar hilal da ta zo a cikin wannan gaba, a ru'ya, inda ru'yatul hilal, lokacin da aka ga jinjirin wata daga ranar farko, rana ta biyu zuwa ta uku. Wasu malamai suka ci har rana ta huɗu zuwa ta bakwai ma duk sunansa hilal. Saboda haka shi wannan zikiri ba zai taƙaita akan ranar farko ba. Wani ya ce to mutum nawa ne ma suke ganin sa? In kai ba gan shi ba a ranar da ya tsaya, kashe gari wataƙila za ka gan shi. In ba gan shi ba kashe gari, a rana ta uku har zuwa ma ta bakwai a faɗar wasu malamai, duk sunan shi hilal. To duk a wannan ɗan tsakankanin lokaci idan ka ɗaga kai ka gan shi, to za ka yi wannan zikirin da za mu ambata. An fahimta? Wannan shine mahallin zikirin, ba wai ganin fari ba, ba ran 29 ba, wanda duk bai gan shi ba zikirin ya kuɓuce masa. A'a, kana iya yi kashe gari in ka gan shi, kana iya yi bayan wannan ka gan shi. Mu ɗauka har zuwa kwana 7, sati guda, duk inda ka gan shi ya ɓullo, to sunan shi alhilal. Sai haka ka ga abin da ake cewa alhilal, za ka iya yin wannan zikiri. Kamar ya ka gani yau, gobe ka gani, a ba wanda ya ce ka yi, in kai sau ɗaya isa. An Abdullahi ibn Umara qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ra'a al-hilal, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ga jinjirin wata, kala yakan ce Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda, rabbuna wa rabbuka Allah. Abdullahi dan Umar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya ga jinjirin wata yakan ce Allahu akbar, ya yi kabbara, Allah shine mafi girma. Sani ce Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, ya Allah ka tsayar mana da shi da aminci da kuma imani, wassalamati wal islam, da kuɓuta daga dukkan wata cuta, da kuma musulunci ko miƙa wuya, wattawfiqi lima tuhibbu wa tarda, da gamdakatar ga abin da kake so kuma ka yarda da shi, rabbuna wa rabbuka Allah, ubangijinmu kuma ubangijinka shine Allah. Wani hadisi Darimi ya fitar da shi da Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, kuma Ibn Hibban shi ma ya fitar da wani hadisi a cikin littafinsa As-Sahih al-Anwa wa at-Taqasim wal Anwa. Akwai rauni a cikin salsalar shi wannan isnadi. Akwai wani rawi da ake kira Abdurrahman ibn Uthman da mahaifinsa, wanda ya rawaito hadisin daga mahaifinsa Uthman ibn Ibrahim. Dukkanin su biyun da ɗan da mahaifin suna da rauni, saboda salsalar tana da rauni. To amma yana da wani, akwai ruwayar Talha ibn Ubaidillah wanda ita ta zo ita ma kwatankwacin wannan, wanda za ta karfafi shi wannan isnadin. Tirmizi ya fitar da wannan, Imam Ahmad da Abu Ya'la da Al-Hakim da Ad-Darimi da ainihin malamai da dama. Ibn Abi Asim a Kitabus Sunna sun fitar da hadisin Talha ibn Ubaidillah cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana idza ra'a al-hilal qala Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamati wal islam, rabbi wa rabbuka Allah. Haka suka ruwaito bil yumni wal iman.
Akwai a cikin Sunan Darimi, ruwayar Darimi, bil amni wal iman. Akwai bambanci tsakanin kalmar yumn da kalmar amn, kamar yadda za mu yi bayani. To wannan hadisi Imam Tirmidhi ya hassana shi, wato ya ce hadisi ne hasan, hasanun gharib. To amma hasanun ne bi shawahidihi, ya zama hasan ne saboda wasu ruwayoyi da suka zo suka karfafe shi, duk da tunda a sanadinsa akwai wani da ake kira Suleiman ibn Sufyan, wanda ma wasu daga cikin malamai sun raunana shi. Hakanan shehinsa da ya rawaito hadisin daga wajensa, Bilal ibn Yahya ibn Talha, shi ma yana da rauni. To amma in ka hada wannan isnadin da wancan, to zai baka hadisi wanda yake hasanun li ghairihi. Kuma wasu daga cikin malamai sun inganta shi, kamar Al-Hakim ya inganta shi wani hadisi, Ibn Hajar a cikin Nata'ijul Afkar shi ma ya inganta, ya ce hadisi ne hasan. Daga malamai da dama, Sheikh Al-Albani ma cewa hadisi ne sahihun li ghairihi. Sheikh Al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1816, ya ce hadisi ne sahihun li ghairihi, wato yana da hadisai da yawa wanda suka zo in aka harhaɗa su za su ba da hadisi wanda yake tabbatacce. Saboda wani hadisi ya tabbata. Abinda ya kunsa, kamar yadda muka gani, addu'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi bayan ya yi tawassuli da girmama Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, wato da kabbara, ya yi tawassuli da kabbara, sai ya ce: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Ya Ubangiji, ka tsayar mana da shi ko ka nuna mana shi. Ahillahu alaina zai zama atli'uhu alaina ko atli'na alaihi, wato ka nuna mana wannan wata, ka tsayar mana da wannan wata, ka nuna mana wannan wata, ka shigar da mu cikin wannan wata bil amni, tare da aminci, wato samun aminci daga dukkan wani abin tsoro, wal iman, da kuma imani, wassalamati, da kuma kuɓuta, kuɓuta min kullil afat, daga dukkan wasu cututtuka, ka kuɓutar da mu daga dukkan wasu cututtuka, wal islam, da kuma musulunci. Al'amnu wal iman. A wata ruwayar, kamar da muka gani muka ji a ruwayar Talha ibn Ubaidillah, bil yumni wal iman. Al yumni shine albaraka, wato ka ainihin nuna mana wannan wata tattare da albarka, wato Ubangiji subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu a wannan wata da muka shiga, wal iman, da kuma haɓakar imani a zuciyarmu, wassalama, Allah subhanahu wata'ala ka sa mu samu kuɓuta daga dukkan wata cuta, daga dukkan wani abin ƙi, wal islam, da kuma miƙa wuya. Saboda haka akwai abin da ya shafi gyaran zahiri da abin da ya shafi gyaran baɗini. Abin da ya shafi gyaran baɗini, abin da ya shafi al'amn da al'iman, wani abu ne da ake samun su a zuciya. Yayin da ka samu kwanciyar hankali, to zuciyarka za ta samu nutsuwa. Haka nan yayin da imani ya tabbata a cikin zuciyarka, ya dawwama a cikin zuciyarka, za ka samu nutsuwa. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah ce wanda suka yi imani ba su gauraye imanin su da shirka ba, to waɗannan su suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Saboda ka sai ce bil amni wal iman, saboda idan aka samu imani a zuciya, to za a samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk wani abin da zai taso, ko da kuwa abin ki ne, to da wahala mutumin da imaninsa ya yi ƙarfi wani abin ya girgiza shi, zai yi tawakkali ya mai da al'amarinsa ga Allah. Saboda bil amni wal iman, kaga wani abu ne, gyara ne na baɗini. Sannan was salamati wal islam. Assalama shi ne kuɓuta daga dukkan wasu al'afat wal amrat, abubuwan da suke cututtuka ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare mu daga su yayin da wannan wata ya kama. Allah ka tsare mu daga dukkan wasu cututtuka na jiki, na zahiri da za mu iya gani. Ubangiji ya tsare bayansa daga wannan. Sannan wal islam, da kuma musulunci, wato addawamu alal islam, abin da ya shafi ayyuka na musulunci, Ubangiji ya ƙara ba mu jajircewa a kansu. Wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda. Wannan a wasu a ruwayar Ibn Hibban ne ya zo da wannan ƙarin, wat tawfiqi lima yuhibbu wa yarda.
Amma sauran ruwayoyi babu wannan. Wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda, da kuma gamdakatar Ubangiji ya ba mu dacewa da aikata abin da yake so kuma ya yarda da shi. Wato Ubangiji ya datar da mu mu yi abin da yake so, ya datar da mu mu yi abin da ya yarda da shi. Wannan daman addu'a ce da ake son mumini ya zan yana yin ta koyaushe. Ita ce ma'anar ihdinas siratal mustaqim da muke cewa Ubangiji ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Shiriya tafarki madaidaici shine Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji na gaskiya, wanda shine kuma sanadiyar samun yardarsa da soyayyarsa. Bawa ba zai samu damar yin abin da zai yi ba na bautar Allah sai da dace daga Ubangiji. Ubangiji subhanahu wata'ala cewa liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Liman sha'a, ga wanda duk ya ga dama ya kama hanya ga ta nan dodar Allah ya bayyana ta, ya bayyana gaskiya, ya bayyana ƙarya, ya bayyana shiriya, ya bayyana bata. Wa hadainahu an-najdain, inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ubangiji ya ba shi cikakkiyar dama da yanci na ya bi gaskiya in yana so ko ya bi ƙarya in yana so. Allah dai ya bayyana, ya aiko annabawa, ya saukar da littattafai, ba a bar mutum haka sakaka ba, ya nuna masa komai, to sai ba shi wannan damar. To idan ya zaɓi abin da yake shiriya ne, sai Allah ya taimaka masa a nan. Ubangiji sai ya taimaka masa wannan shiriyar ta zan abu mai sauƙi a wajensa. Ga wanda ya zaɓi yana son ya zaɓi nan, man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, sai ya ji komai za a gaya masa in dai gaskiya ne ba zai ji nauyinsa ba, ba zai masa wahala ba. To kaga wannan dace ne daga Ubangiji subhanahu wataala. In kuma ya zaɓi ɓata, to nan ma Ubangiji subhanahu wataala sai ya hore masa shi ma hanyar ɓata ɗin, sai ya yi tabi ba tare da Ubangiji subhanahu wataala ya zargo shi ba, sai ya ƙyale shi masa talala. Kuma aikin ɓata ɗin duk wahalarsa shi ba zai ji wahalarsa ba. In kaga wani yana wani abin da yake ɓata ne, sai kai ta mamaki, abin nan fa saɓan Allah ne, amma kaga yadda mutanen nan suka dage suke wahala a kansa. To za ka yi mamaki ba idan kasancewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa i'malu wa kullum muyassarun lima khuliqa lah, i'malu wa kullum muyassarun lima khuliqa lah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Kaga duka ɓangarorin guda biyu Ubangiji subhanahu wataala ya alkawarin zai sauƙaƙa masa har ya kai ga sauƙi ko har ya kai ga tsanani. Za a sauƙaƙa masa hanyar har ya kai ga sauƙi, ko a sauƙaƙa masa hanyar har ya kai ga tsanani. Shine summa sabila yassara. Ubangiji ya sauƙaƙa masa hanya, in wanda ya zaɓa sai ya bi, shi kuma zai ga sakamakon abin da ya zaɓa. Gobe kiyama ba zai ce Allah ya zalunce shi ba, ya Allah ya masa haka, a'a. Don haka in abin da mutum ya samu kansa a ciki na bautar Allah, na bin Allah, na san Allah, na san manzansa, na san aikin alkhairi, to yayi wa Allah godiya. Tawfiqi ne daga Ubangiji subhanahu wataala, gamdakatar ne na Allah, gamdakatar ne. Shi yasa a cikin Fatiha muke wannan addu'a, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Sai mun gabatar da wannan cewa kai kadai muke bauta maka, kuma kai kadai muke neman taimakonka, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Saboda sai da taimakon Allah kake samun shiriya zuwa ga tafarki madaidaici, ma'ana tsayuwa a kansa da jajircewa ba tare da sakinsa ba. Tawfiki na Ubangiji shine yake sa, shine yake baka wannan, ba dabarar ka bace, ba hikimar ka bace, ba ƙwarewar ka bace. Don haka idan har Allah subhanahu wataala ya baka, to ka sani cewa wani zaɓi ne Ubangiji ya yi maka, sai ka yi masa godiya akan wannan. Shi yasa muminai yayin da suka samu kansu a cikin aljanna suke yi wa Allah godiya. Alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiyar mana wahalhalu, shi ya ba mu wannan. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu ga wannan. Ba zai yiwu mu samu wannan shiriya ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Shi yasa Allah ce fa'budhu wa tawakkal alayhi, ka bauta masa ka dogara da shi.
Wato a cikin bautar ka dogara ga Allah dan ya taimaka maka akan bautar da kake yi. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Ala Allahi tawakkaltu wa ilayhi unib. Aka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, dogaro ga Allah da kuma bautar Allah, saboda ɗayan ba zai samu ba, shine bautar Allah, sai da ɗayan, shine dogaro ga Allah. Idan babu dogaro ga Allah, bautar Allah ba za ta yi ba. Saboda haka duk sanda kaga Allah ya hore maka yin bauta, to ka sani gam da katar ne nashi, sai ka yi masa godiya akan wannan. Kar ka riƙa jin cewa iyawarka ce, ba haka ba ne. Wanda ka gan shi yana wani abu wanda ba daidai ba, ka yi masa addu'a, shi ma Allah ya bashi wannan horewar da ya baka. Ce rabbuna wa rabbuka Allah, nan kuma shine malaman balaga suke kira al-iltifat, wato an kuma waiwayo da maganar zuwa ga shi kansa watan. Shi kansa watan can an yi addu'a, an roƙi Allah, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda. Sai kuma aka dawo kan wata, rabbuna wa rabbuka Allah, kai wata da mu da kai da Allah ne ubangijinmu. Kada ka ga mun tsaya muna wani addu'ar ka zaci cewa kai ake roƙo. A'a, ba kai muke roƙo ba, mu Allah muke roƙo. Kamar wanda ya shiga yake dawafi ne ko yake shafa Hajarul Aswad, ba Hajarul Aswad din ne yake yi wa ba, yana yi wa Rabbul Hajarul Aswad ne, ubangijinsa yake yi wa. Sayyidina Umar an san maganar da yayi cewa alamu innaka wallahi inni la a'lamu annaka hajarun la tanfa'u la tadurru wa la tanfa, walaula anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk. Na rantse da Allah, na san kai baka cutarwa kuma baka amfanarwa, ba dan na ga manzon Allah yana sumbantar ka ba, ba zan sumbace ka ba, ba zan sumbace ka ba. Wannan shine kamalar tauhidi, san cewa wannan abin da kake umarnin Allah kake bi, umarnin Allah kake bi, ba wai shi abin ya sa kake ba. Kamar sujjadar mala'iku ne ga Annabi Adam, sun bi umarnin Allah ne, sun bi umarnin Allah ne. Shi yasa da shaidan ya ƙi bi, ce ma mana aka Allah tasjuda iz amartuk, me ya hana kai masa sujjada da na umarce ka? Wato da Allah bai ce su yi masa sujjada ba, za su yi ba. To da haka shi ma wata akwai masu bautarsa, akwai waɗanda suke ganin tasirin abubuwan da suke faruwa a sama a ƙasa suna da tasirin abubuwan da muke gani a sama, kamar rana da wata ko taurari. Zaka abinda za a gani na ci gaba ko abinda za a gani na ci baya, abinda za a gani na ni'ima ko na azaba, suna ganin yana da alaƙa da waɗannan halittu manya-manya da suke sama. Don haka akwai masu sujjada ga rana da wata, akwai masu sujjada ga taurari, masu bautar su. To musulunci kuma ya zo da tauhidi ne tsantsa, duk abin da ya zo da shi tauhidi ne, babu maganar shirka a ciki. Allah ce wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Daga cikin ayoyinsa masu nuna ɗayantakarsa, masu nuna cikar ƙudurarsa, akwai rana da wata, ash-shamsu wal-qamar, al-lailu wan-nahar, akwai dare da yini, akwai kuma rana da wata. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, kada ku yi sujjada ga rana ko ga wata. Fasjudu lillahi alladhi khalaqahum, ku yi sujjada ga Allah wanda ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi kadai ɗin nan kuke bautawa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana musulmi su yi sallah lokacin da rana ta hudo kafin ta yi haske, da kuma lokacin da ta yi fatsi-fatsi ta tafi faɗuwa, saboda daidai lokacin ne masu bautarta suke faɗuwa su yi mata sujjada. Masu bin addinin Sabi'awa suna nan a Iraki, a arewacin Iraki, suna bautar rana da wata. Annabi Ibrahim a.s. ya yi musu wa'azi, wanda an san lokacin da ya tsaya ya ga rana, ya ga wata, ya ga taurari, yana cewa haza rabbi haza akbar. Da ƙarshe ya ce da ya nuna musu cewa waɗannan ba su ne Allah ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya yi sallah lokacin da rana ta huɗu kafin ta yi haske, da kuma lokacin da ta yi fatsi-fatsi ta tafi faɗuwa, saboda daidai lokacin ne take yin suke masa sujjada, domin tatlu'u wa taghrubu ala abin ala qarnai shaytan, a daidai lokacin shaytan yake fito da ƙahonninsa biyu Masu yi masa sujjada kuma su yi sujjada, suna ganin ranar su kai wa kuma shaidan su kai wa. Duk wanda ya bauta ma wani Allah ko mai ya bautawa, to shaidan ya bautawa. Zai ga wani abu yake bautawa ba shaidan din ba, amma alal hakika shaidan yake bauta, domin shaidan din shi ya sa shi, kuma lokacin da yake bautar shaidan din yake bayyana a lokacin yana masa sujjada, yana bautarsa. Wataƙila ya taimaka masa a wasu bukatunsa, sai ya riƙa zaton cewa wannan abin shi ya taimake shi. Masu bauta wa gumaka ko masu tsafe-tsafe bautar aljanu za su riƙa ganin biyan bukatarsu a wasu lokuta. Shaidan ɗin zai taimaka musu shi da yaransa da zuriyarsa a kan su ga wata biyan buƙata, sai su ji lalle waɗannan abubuwa ba dan suna iyayen giji ba, ba za su taimaka musu ba. Saboda ka lalle sun tabbata alloli ne, sai su ci gaba da bautarsu. To a nan dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbatar da musulmi cewa addininsa addinin tauhidi ne. Ko da an shar'anta yin wani abu na addu'a lokacin bayyanar wani abu, to kada a ɗauki tasiri a bawa abin, kada a zaci cewa shi watan ne yake da tasiri shi yasa aka ce kai wannan addu'ar. A'a, a fahimci cewa shi ma ƙarƙashin rububiyar Allah yake, da kai da shi dukanku Allah ne subhanahu wataala shine ubangijinku. Shi yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da rabbuna wa rabbuka Allahu, da mu da kai Allah ne ubangijinmu. Saboda haka ba bautar ka ba ne wannan, bautar Allah ne. Sana mala ya ce wa fi sunan Abi Dawud an Qatada annahu balaghahu anna nabiyallahi kana idza ra'a al-hilal qala hilalu khairin wa rushdin wa hilalu khairin wa rushdin wa hilalu khairin wa rushdin amantu billahi alladhi khalaqak thalatha marrat ثم يقول الحمد لله الذي ذهب بشهر كذا وجاء بشهر كذا. A cikin sunan Abi Dawud daga Qatada ibnu Da'amatu Sadusi annahu balagahu, shi Qatada labari ya zo masa, anna nabiyallahi, cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, kana idza ra'a al-hilal, ya kasance idan ya ga jinjirin wata, kala sai ya ce hilalu khairin wa rushd, wato jinjirin wata ne na alkhairi da shiriya, wa hilalu khairin wa rushd, jinjirin watan alkhairi da shiriya, wa hilalu khairin wa rushd, jinjirin watan alkhairi da shiriya. Amantu billahi allazi khalaqak, na yi imani da Allah wanda ya halicce ka, thalatha marratin, har sau uku. Thumma yaqulu, sannan ya ce alhamdulillahi alladhi dhahaba bi shahri kaza wa jaa bi shahri kaza. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da wata kaza ya kawo wata kaza. To ya tafiyar da watan Safar ya kawo watan Rabiul Awwal. Wani hadisi kamar yadda ya ce Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Sunan, kuma ya fitar da shi a cikin Kitabul Marasil, littafin da ya sanya masa suna Al-Marasil, wato wanda hadisan da isnadansu ba su cika ba. Sannan Ibnu Abi Shayba ya a cikin Al-Musannaf, littafin Al-Musannaf, haka nan Abdurrazzaq, haka nan Al-Baghawi a Sharhun Sunna, da malamai daban-daban sun fitar da wannan hadisi. A wani hadisi kamar yadda muka gani a isnadinsa har zuwa Qatada isnadi ne sahihi, amma Qatada tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Shi ma cewa labari ya zo masa, suwaye suka gaya masa bai faɗa ba. To a ka'idar ilimin hadisi irin wannan malaman hadisi ba sa tabbatar da shi. Shi kam amintacce ne, cikakken malami ne na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamin hadisi ne cikakke, babu littafin hadisin da babu hadisinsa. Saboda haka shi a karan kansa ba abin ji ba ne. An san shi da addini, an san shi da tsoron Allah, an san shi kuma da ƙoƙari wajen neman ilimi da kiyaye abin da ya sani. Yana daga cikin jima-jiman malaman hadisi na tabi'ai. Mutumin Basra ne kuma makaho ne, baya gani. Baya gani. Ya taɓa zuwa lokacin da ya zo Madina wajen Sa'id ibn al-Musayyib. San Sa'id ibn al-Musayyib tabi'i ne, babban tabi'i. Ya zo wajen sa ya ji hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da ta kai Sa'id ibn al-Musayyib yana cewa kai makahon nan ka koma garin ku ka tsotse ni. To babu kuma abin da ya rage baka ji ba, komai ka ji. Haka da abin da aka kawo sai ya karasa. Shi kawai ka tashi ka koma garin ku, bai kuma ya rage.
So shi ba a da matsala da shi, amma yana daga cikin ƙananan tabi'ai, ba babban tabi'i ba ne, yasa yake ruwaya daga irin Sa'id ibn Musayyib. Shi ya rasu shekara ta 117, 117, yana cikin ƙananan tabi'ai. Su Al-Hasan al-Basri, su Muhammad ibn Sirin, waɗanda duk suna cikin ƙananan tabi'ai. Al-Hasan al-Basri 110 ya rasu, haka nan shi ma Muhammad ibn Sirin 110, amma shi wannan 117 ma ya rasu. Sauraka akwai tazara tsakanin sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kila ka samu wani tabi'i ne sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan a yadda malaman hadisi ke kaffa kaffa wajen tabbatar da jinginawa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi, sukan ware wannan su kira shi mursal. Mursal ne tabi'i ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata magana, mursal ne, sawa'un tabi'i babba ko ƙarami. In ya zama ƙarami ne, hadisi ma yana zama mu'dal, wato ya zan tsakanin sama ba wasu ɗaya ake zato ba, za su kai biyu, za su kai uku. To yana samun hadisi daga tabi'i, ya ruwato daga tabi'i, shi ba ruwato daga tabi'i, wannan da akwai shi. Ba wai duka tabi'i daga sahabi yake ruwaya ba. Wani zai iya cewa to ai sahabi ne, watakila ba a faɗa ba, tunda ba sahabi ba ne ba a faɗa ba, dan me za ku tsaya ku ta jayayya? Shi sahabbai ba kun ce duk adalai ba ne? To anan tabi'i ne, tunda tabi'i ne malamin sa sahabbai ne, dan me ba za ku karɓa ba, dan bai faɗi sunan malamin sa ba? Mu a wajen mu daman a gurin mu duk sahabbai adalai ne. Allah ya riga ya tsarkake su, ya gama ya yaba mana su, ba ma buƙatar wani ya yabe su. Shi yasa su ba a ma sa su cikin mizanin jarh wa ta'dil, su sun fi ƙarfin wannan. Da zarar ka ce wani sahabi ne, to shi an gama yabansa, saboda Allah ya riga ya tsarkake su, radiyallahu anhum wa radu anhum. Wanda ba su ba to za su shiga cikin sikeli na au na malamai, sai an auna su an ga cewa sun tsallake sharuɗan da ake buƙata, sannan sai a anshe su. To inda a ce mun tabbatar da cewa sahabi ne bai ambata a cikin isnadin ba, to ba da mun tabbatar da sahabi ne sai mu karɓa, da ba dan ba mu san sunan shi ba zai cuce mu ba, ba zai cutar da mu ba. To amma akwai yiwuwar ba daga sahabi ya ji ba, daga dan uwansa tabi'i ya ji, shi ma tabi'in tayu daga wani dan uwansa tabi'i ya ji. Su ko waɗannan da tabi'ai su ma suna cikin ma'auni, sai an auna su, sai an tabbatar da ingancin su samun a karɓi hadisin su. To wannan shi yasa ake ajiye hadisi mursal, ake ajiye shi ba aiki da shi. Za a kawo shi watakila in yana da wasu ruwayoyi da suka karfafe shi, akwai hadisi musnad da ya karfafe shi ko wani ijma'i, to sai a karɓe shi a haka. Amma in ba a samu wani da ya mara masa baya ba, ba za a karɓa ba. Muka ga hadisi innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat, wayar tabi'ai uku ne a cikinsa, Yahya ibn Sa'id al-Ansari daga Ibrahim ibn Muhammad at-Taymi daga Alqama ibn Waqqas. Da Yahya ibn Sa'id da Ibrahim da Alqama duk tabi'ai ne. Yahya ibn Sa'id al-Ansari tabi'i ne, ya je daga dan uwansa tabi'i Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, shi kuma shi ma wannan tabi'in ya je daga dan uwansa tabi'i Alqama ibn Waqqas, shi kuma daga Umar. To kaga thalathatun min at-tabi'ina ala nasaqin wahid, ɗaya daga ɗaya daga ɗaya. To ashe kaga dan tabi'i ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba lalle kai tsaye sahabi ne tsakaninsa da manzo Allah. Akwai wasu daga cikin tabi'ai watakila da ya ji a wajen su. To tunda bai gaya mana su waye ba, sai mu aje su. To waɗannan su ake kira yanzu kaga cewa balaga annahu balagahu, labari ya zo masa, labari ya zo masa, su waye suka ba da labarin bai faɗa mana su ba. To shi yasa sai ake barin su. Imam Malik a cikin Muwatta yana da irin wannan, ana ce musu balagatu Malik, ce balagani balagani, labari ya zo mu. To a ka'idar malaman hadisi za a bar masa kayansa, ba za a ɗauka ba. Saboda haka a taƙaice daga wannan jawabin za ku fahimci cewa ina na dosa. Wani hadisi ne mai rauni saboda ba shi da wani abin da ya karfafe shi. Akwai inda aka ruwaito shi musnad, a ruwaito shi musnad wato da isnadin sa muttasil, kama Abu Dawud yana cewa ruya muttasilan wala yasih. Akwai inda aka shi da cikakken isnadi amma bai inganta ba. Saboda haka mursal din shine mursal sahih zuwa ga Qatada ya inganta, amma bayan Qatada kuma zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam san su waye ba. To wannan shine zaman mana cikas a karɓar wannan ruwaya. Saboda haka abin da ya inganta na zikirin ganin wata shine wanda ya fara kawowa hadisin Abdullahi ibn Umar, Ko ka ce hadisin Talha ibn Ubaidillah ko hadisin Hudayr as-Salami, shi ma duk da cewa bai kai su ƙarfi ba, shi ma dai ya zo da irin abin da suka zo da shi. Don haka wannan shine abin da aka zo da shi wanda ya tabbata ana faɗa, shine wannan da ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Umar. To za karanta? To ko ba speaker daga mun.
الثاني والثلاثون في الذكر للصائم وعند فطره. عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاثة لا ترد دعوتهم، لا ترد دعوتهم: الصائم حين يفطر، والإمام العادل، ودعوة المظلوم. حديث حسن. وروى ابن ماجه عن ابن أبي مليكة عن عبد الله بن عمرو: وسمعت رسول الله نعم، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن للصائم عند فطره دعوة لا ترد.
Ba
قال ابن أبي مليكة: سمعت عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما إذا أفطر يقول: اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي. ويذكر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان إذا أفطر قال: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. ومن وجه آخر: اللهم لك صمنا وعلى رزقك أفطرنا فتقبل منا إنك أنت السميع العليم.
نعم. الفصل 32، فصلنا 32، في الذكر للصائم وعند فطره. Abinda mai azumi zai ambata lokacin da yake azumi da kuma lokacin da yake buɗe baki. An Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: thalathatun la turaddu da'watuhum. An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku la turaddu da'watuhum, ba a mayar musu da addu'arsu, wato Allah baya mayar musu da addu'arsu. As-sa'imu hina yuftir, mai azumi lokacin da yake buɗe baki, wal imamu al-adilu, da shugaba adali, wa da'watul mazlum, da addu'ar wanda aka zalunta. Hadithun hasan, ce hadisi ne hasan. A wani hadisi na Abu Huraira, Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, haka nan Ibnu Majah, haka nan gabaninsu Imamu Ahmad ibn Hanbal da wasu daga cikin malamai sun fitar da shi. Imamu Tirmidhi ya hassana hadisi, ya ce hadisi ne hasan, to amma shi da kansa ya ambaci cewa akwai wani rawi a cikin hadisin wanda ba a san shi ba, shine wani rawi da ake kira Abu Mudilla. Abu Mudilla a maula ne, bararren bawan na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Haka kuma shi kadai ne ya ruwaito wannan ruwaya ta Abu Huraira, shi kadai ya kadaita da wannan ruwayar daga Abu Huraira. Saboda haka wasu daga cikin malamai suka ce wannan rawin ba a san shi waye ba, majhuli ne, ba a san shi waye ba, wanda kuma tunda ba a san shi waye ba, hadisin sa ba zai zama karɓaɓɓe ba, wato ruwayarsa shi kadai ba za ta zama karɓaɓɓiya ba. Ibn Hibban ya kawo shi a cikin sahihinsa, kuma sannan ya kawo shi wannan rawi Abu Mudilla a cikin littafinsa Al-Thiqat. To amma alal haƙiƙa shi wannan rawi wanda yake da wannan alkunya bai abin nan ba, hadisin yana da shawahid, yana da wasu ruwayoyi da suka zo wanda suke tabbatar da ingancinsa. Akwai ruwayar Anas ibn Malik, akwai ruwayar Abdullahi ibn Amr da za mu karanta, duk da ita ma akwai magana a kanta. To amma hadisin dai tabbatacce ne bi shawahidi, shi yasa hasan ne bi shawahidi, shi yasa Ibn Hajar a cikin Nata'ijul Afkar ya ce hadisi ne hasan, hadisi ne hasan, wato tabbatacce. Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban sun inganta shi saboda ba su da matsala da jahalar da ake da ita ta Abu Mudilla, su wannan ba matsala bane a gunsu. Amma dai hadisin wannan hadisi ne wanda yake tabbatacce, hadisi ne hasan li ghairihi, shi yasa wataƙila Ibn Qayyim ya ce hadithun hasan, hadisi ne hasan, haka hadisi ne tabbatacce. Abin da ya faru a cikin wannan hadisi, zamu ga Yana cewa mutane uku ba a mayar da addu'arsu, ana nufin Allah baya ƙin karɓar addu'arsu, in sun yi Allah yana karɓa. As-sa'imu sai ce hina yuftiru, sai ce hina, hina tana nufin lokaci, tana nufin lokacin da yake azumi. To haka ya zo a shi wannan littafi, kuma kuskuren ya samo asali daga asalinsa kamar yadda muka sani. Asalinsa shine littafin Al-Kalimu Tayyib na Ibn Taymiyyah. An kawo shi da lafazin hina, amma abin da yake a cikin masadir din littattafan da suka rawaito hadisin hatta ne, hatta yuftir, an gane, ba hina bane. A'a, ka gyara me a yadda yake a littafinsa haka za ka bar masa, illa iyaka in aka zo sai a faɗakar. Haka ilimi yake, ba a canza mutum kayansa. Haka kuskuren ya shi ma daga kuskuren da aka samu ne a abin nan, a littafin abin nan, a littafin Kalimut Tayyib na malaminsa. Daga nan kuskuren ya shigo nashi. Gaban ka cire masa ka gyara masa, waye saka? Sai dai kawai kai ishara a nuskar ka in babu wannan bayanin a cikin nuskar ka cewa lafzuhu hatta ko sawabuhu hatta yuftir. Hatta akwai bambanci a tsakanin as-sa'imu hina yuftir da kuma hatta yuftir. Akwai bambanci. In ka ce hatta yuftir, ma'ana da zarar ya ɗau azumi to yana da wannan falalar na ya addu'a Allah ya karɓa har lokacin da zai buɗe baki. Amma ka ce hina yuftir, zai zama lokacin buɗe bakin ne. An gane ko? Sai ya zan kamar duka tsawon yinin ba shi da wannan falalar, sai ya zo buɗe baki, to sannan ne zai iya addu'a ya shiga cikin wannan kaso. Amma a yadda lafazin yake, as-sa'imu hatta yuftir, wannan li bayanil ghaya, wato daga zarar ya zama mai azumi. Mai azumi da yaushe ne yake fara zama mai azumi? Bayan asuba? Yawwa, ka ce bayan asuba in ka daga bayan huɗu alfijir. Fa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-aswad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Daga huɗu alfijir har zuwa faduwar rana, a dan wannan tsakankanin shine as-sa'imu din, shine mai azumi. To mai azumi yana da wannan falala. Saboda ka lafazin yadda yake a hadisin ko a littafan hadisin a abin nan shine Ibn an-Nawawi, wanda Ibn Taymiyyah ya kwaso wasu daga cikin ruwayo ne daga littafin al-Azkar na Imam an-Nawawi. Shi kuma kansa Imam an-Nawawi yayi wannan tambihin, ya ce lafazin hatta ne ba hina bane, hatta ne ba hina bane. Ibn Hajar ya nuna cewa akwai wata ruwaya da aka samu ta zo da hina din, amma dai ruwaya sahihiya shine hatta. Amma ruwaya da ta zo da hina akwai ta cikin Tirmidhi, amma ruwaya ce ma'lula, tana da illa. Wannan shine daidansa, hatta yuftir. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar daga cikin mutanen da ake ansa addu'o'insu. Annabi ya faɗi mutane da yawa da kuma al-awqatul ijaba. Akwai al-ahwal wal awqat. Akwai al-ahwal, wasu yanayi da mutum zai shiga a karɓi addu'arsa. Akwai kuma al-awqat, wasu lokuta da ake karɓan addu'a, da a baya can duk mun faffaɗe su ga waɗanda suka halarci karatukanmu da farko, domin bayanin irin waɗannan lokuta da kuma irin waɗannan ahwal. In aka ce al-ahwal, halin da mutum zai samu kansa, kamar mai azumi, kaga hali ne ba lokaci ba ne. Kamar wanda yake matafiyi, kaga shi ma hal ne. Al-muttar shi ma hal ne, yana cikin wani yanayi da ake karɓar addu'arsa. Al-walid, abin nan, uba ko uwa, su ma ana karɓar addu'o'insu ga 'ya'yansu, addu'o'in da za su yi wa 'ya'yansu ana karɓa. Haka nan al-mazlum, wanda aka zalunta. To ko kuma sannan akwai al-awqat, wasu lokuta, kamar al-thuluth al-akhir min al-layl, kamar bayan la'asar ranar Juma'a, kamar abin nan du'a yau Arafa, kamar addu'a ya halin sujjada, ko baya can mun karanta lokacin saukar ruwan sama da sauransu. Waɗannan duk ahwal ne waɗanda sukan sa Allah ta'ala ya karɓi Abin auqat ne, afwan, lokuta ne, da adbarus salawat, bayan salloli na farilla, bayan sallar farilla, duk waɗannan lokuta ne da ake karɓar addu'a cikin su. To ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutane uku, ce thalathatun la turaddu da'watuhum, mutane uku ba a mayar musu da addu'arsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu mai addu'a da zai roƙi Allah addu'ar da babu saɓan Allah a cikinta, babu yanke zumunci, face Allah subhanahu wata'ala ya yi masa ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Ko dai ya ansa masa addu'arsa nan take, ya gaggauto masa da abin da ya roƙa ya samu, ko kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya aje masa wani alkhairi kwatankwacin wannan addu'ar, ko ya kaɗe masa wani sharri kwatankwacin wannan abin da ya roƙa. Saboda haka addu'ar musulmi da zai yi ta da zuciya ɗaya, to ba ta fita daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, wanda dukkaninsu karɓar addu'an ne. Ko dai abin da ya roƙa Allah ya gaggauto masa da shi ya samu, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya aje masa wani alkhairi kwatankwacin wannan addu'ar da ya roƙa. Ya roƙi addu'a amma bai ga karɓuwarta ba, Ubangiji ya sai musanya masa da wani alheri a gaba, ko dai a nan duniya ko kuma a can lahira. Yayin da kowa yake neman ya samu wani aiki ko ya ga wani wanda zai samu aikinsa a gurinsa, abin ladansa a wajensa, sai zai ga tarin lada ce naka ne, ce addu'o'in da kai ta yi ne baka ka ji shiru. To tunda baka kosa ba, san mutum ya kosa ya ce Allah na roƙe ka, na roƙe ka, amma har yanzu shiru, to duk ya yi wa kansa ba nan ba can, duk ya ɓata komai. Amma in yayi haƙuri, to sai an je can sai ga tarin ayyuka kuma ladar da ki ce ai addu'o'in nan ne da kai ta yi, saboda ita addu'a ibada ce, yin ta kadai bautar Allah ne. Saboda ka kakkazaci cewa kayi addu'a ta tashi a banza, sai dai idan mutum ba mumini ba ne to wani abu ne, amma idan mumini ya imani da Allah, to addu'arsa zai ga ladanta a ranar gobe kiyama. Ko kuma Allah ya kaɗe masa wani sharri da wannan addu'a tashi, bai samu abin da ya roƙa ba, amma Ubangiji ta hanyar wannan addu'a ya raba shi da wani musiba wadda ta tunkare shi wadda bai san da ita ba. Rayuwa muke amma ba mu san kaddarar mu ba, babu wanda ya san kadar ɗinsa, ba wanda ya san kaddararsa. Allah ya ɓoye wa kowa wannan. Don haka ba a san menene yake nufo ka ba. Addu'o'in da za ka yi, roƙi wasu abubuwa, Allah sai ga cewa raba ka da waccan masifa ta fi ka samu wannan alherin. Da wani alherin da kake nema yanzu, in wannan masifa ta sauko maka, ko ka samu wani alherin ba za ka more shi ba, ba za ka ji daɗinsa ba. To gara a ture maka waccan masifar a hana ka wannan. Kai kuma a matsayinka na bawa da kake ka jahilci komai, innahu kana zaluman jahula, a matsayinka na zalumun jahul, sai ka riƙa ganin cewa ka yi addu'a shiru ba a yi maka ba, bai san kuma wani gagarumin aiki da Allah ya maka ba da baka san da shi ba. To haka ce la turaddu da'watuhum, ba a mayar da addu'a su, ɗayan abin nan sai ya samu. Shine as-sa'imu hatta yuftir, mai azumi har sai yayi buɗe baki, wanda zai yi azumi kamar yadda shari'a ta ce, ya kame bakinsa daga abubuwan da aka hana shi, kuma dan Allah ba dan riya ba. To wannan yana da addu'a'ul mustajab, addu'ar da ake ansa. Sana al-imamul adil, shugaba adali, shugaba adali wanda yake adalci cikin abin da Allah subhanahu wataala ya dora masa na nauyin al'umma, to shi ma wannan in yayi addu'a Allah yana karɓa. Duk wani shugaba da yake mai adalci ne, idan ka zalunce shi, ka yi masa kasafi ko ka yi masa sharri ko ka yi masa yarfan siyasa, ba za na cewa a shiga rediyo kowa a taɓa, to in ka taɓa adali ya ɗaga hannu ya addu'a, wallahi sai ta ciki. In dai adalin ne, wataƙila adalin ne yake wahalar samuwa, amma in dai aka same shi. Saboda haka akwai hatsari, akwai hatsari wanda wani wataƙila adalin ne, kai kana ganin kamar yana cuta, an gaggaya maka wasu magana ko kuma tsabar adawa, ka shiga kai ta surutu a kansa, ta faɗar maganganu kana masa ƙazafi, to in yi addu'a sai ta kama ka. Sannan da'watul mazlum, wanda aka zalunta, shi ma idan ya addu'a Allah yana sauraron sa, ko da ba musulmi ba ne ko kafiri ne, inda an zalunce shi to Allah ba ya ƙyale wannan. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma nu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ba ya ƙyale azzalimi.
Sawa'un mutum ɗaya ne ko mutane ne da yawa ko wata ƙungiya ce ko wata gwamnati ce ko wata ƙasa ce ko ma wace ce, inda zai ta zalunci Allah ba ƙyale ta. Allah ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna li mahlikihim maw'ida. Ce waɗannan garuruwa ne mun halaka su saboda zaluncin da su. Saboda zalunci wani mummunan abu ne. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu, thumma qara'a wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Annabi ya ce Allah yakan saurara wa azzalimi, yakan daga masa kafa ya jinkirta masa, amma duk ran da ya kama shi ba zai kubuce masa ba, duk ran da ya damke shi ba zai kuɓuta ba. Sai annabi ya karanta wannan aya, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima. Haka damkar ubangijinka take yayin da zan damki wata alƙarya ko wani garin da suke azzalimai, inna akhdahu, lalle damkar ubangiji alimun shadid, mai radadi ne mai tsanani. Haka wanda aka zalunta da kowace irin siga ka zalunce shi, ka zalunce shi a matsayinka na babba, ka fi ƙarfinsa, ka zalunce shi dan da sunan addini ko da ma menene ka zalunce shi, sai Allah ya karɓi masa haƙƙinsa. Shi yasa Mu'adh ibn Jabal da Annabi ya tura shi yayi wa ahlul kitabi da'awa, Yahudawa ne na Yaman, ce je musu da'awa, kira su zuwa ga la ilaha illallah, in sun karɓi wannan ya gaya musu Allah ya faranta musu sallah, in sun karɓi wannan ya gaya musu Allah ya faranta musu zakka da za a riƙa karɓar dukiya daga masu wadatar su ana ba wa talakawan cikin su. Annabi ce wa iyyaka wa kara'im amwali, kada ka ce zaka zaɓe ƙosassun dabbobin su, ka zo karɓar zakka ka duba ƙosassun ka kwashi ka bar musu ramammu, in ka zalunce su. Ce wattaqi da'watal mazlum, ka guji addu'ar wanda aka zalunta. Haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga sahabin da ya aika, aiken shi ya je da'awa, aikin sa ne ya je yayi, amma Annabi ya ga masa wallahi in kai zalunci Allah ba zai ƙyale ka ba. Saboda babu wanda zai zalunci kuma ya ce zai fita lafiya. Zalunci mummunan abu ne. Haka kowane ne zai sa ka kai zalunci, ba ka da hujja a gaban Allah ka ce ai wane ya sa ni ko ni aiki na nake yi. Akwai wanda zai ce ai aiki na nake yi, saboda haka zai zalunci ya bige wannan, ya ƙwace wannan, ya taka wannan, ya kai magana ce shi aikinsa yake yi. Da Allah ya tashi kama Fir'auna ba shi kaɗai ya kama Fir'auna ba, ya kama shi da shi da Hamana wa junudahuma, da shi da sojojinsa duka masu ɗamararsa, duk Allah bai ƙyale su ba. Su ba umarni ake ba su ba. Junuduhuma, rundunar ko sojojin Hamana da Fir'auna, ai ba su suke gaban kansu ba, daga sama aka ba su umarni. Saboda haka suke cin zaluncin mutane, don Allah ya tashi ba zai ƙyale su ba. Aka zalunci yana da hatsari ƙwarai da gaske. Za ka saba wa Allah, kai da shi ka nemi gafararsa, wani ma bai sani bai gafarta maka. Shi Ubangiji ma a tsarinsa in ka ga ma wani yana saba mishi a ɓoye, kakka tona masa asiri. In kai haka kai ma Allah zai rufa maka asiri. Amma banda zalunci. Zalunci ba za ka koma gefe ka yi na fulfulu, ka yi kuka, ka ja carbi, ka ce Allah ya fi maka, Allah ya fi maka ba, ba zai yafi maka ba. Sai wannan da ka zalunta ya kun warware tsakanin. Nabi cewa duk wanda ya zalunci wani su warware a nan kafin ranar da babu dirhami da dinari ta zo. Annabi haka ya ce wa sahabbansa, duk wani wanda ya san ya cuci wani to falyatahallalhu qabla an yakuna yawmun la dirhama fihi wala dinar. Duk wanda ya san ya cuci wani to su warware kafin a je ranar da babu wani kuɗi, ba maganar ka ɗau lauyoyi, ba maganar ka ba da cin hanci ga alƙali, ba maganar wanda zai shari'ar Allah ne. Saboda ka ranar kowa so yake ya ga wanda ya cuce shi. A ranar duk wanda ya cuce ka so kake kuyi arba da shi, kuma sai Allah ya haɗa ku. Ba magana ya ɓoye a rububi a ce a gama komai baka gan shi ba. A nan ne za a ce mutum ya yi laifi a ce ya tsere ya arci, amma a lahira babu abin ba inda mutum zai ce ainal mafar, ina maguda, babu, kalla, ba inda za ka je. Sauraka abin zalunci ba ƙaramin abu ba ne. Tsakaninka da Allah kana iya saba masa, kai da shi ku warware, ba wanda ya sani, har ma ba a so in wani ya sani ma ya faɗa.
Amma zalunci sai kun zo kai da wanda ka zalunta ya kun warware a gabansa. In aka je lahira kuwa, mutum ko babansa ne ya zalunce shi, ba zai yafe masa ba, saboda a ranar kowa nafsi nafsi, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Kowa a ranar ta kansa yake, ba wanda zai ga wani ya ce wannan bari in dan taimake shi. Mai taimako Allah kaɗai shine mai taimako a ranar. Saboda haka ashe wanda ya san yana zalunci to ya ƙoƙari ya daina, kada kuma ya fake cewa sa shi aka yi. Wallahi sa ka aka yi ba zai fitar da kai gaban Allah ba, dan Allah shi ya ce kakkai. Ni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Lace kada ku kuskura ku yi zalunci, ni ma da na isa na haramta wa kaina yin sa. Allah da ya isa, inda Allah zai tarkata mu duka, na farkon mu da na ƙarshen mu, duk ya zuba mu ta kayansa ne. Me ba wanda zai ce Allah ya zalunce wani zalunci, shi kayansa duka, da kai da kaya duk mallaka wuya ne. Amma ya ce ni na haramta wa kaina yin wannan, ba zan yi ba. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra, ko da gwargwadon ƙwayar zarra Allah ba zai cuci kowa ba. To kai kuma a wane ne zaka cuci mutum Allah ya ƙyale ka? Shi bai cuta ba, shi da in yayi ba cutar yayi ba. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah zai azabta mutanen abin halittunsa na sama da na ƙasa, la'azzabahum wa huwa ghairu zalimin bihim. Haka annabi ya ce da Allah zai azabta na sama da na ƙasa, da yayi musu azaba ba yana mai azalimi ba, da kayansa ne. To amma sai bai yi ba, sai kuma kai ka zo ka yi zalunci, kuma ka faki ka ce saka aka yi, kuma Allah ya ƙyale ka kwana lafiya, ba zai yiwu ba. Saboda ka duk wanda ya san ya zalunci wani ko ana sa shi ya zalunci, ya ƙoƙari ya warware. Allah ya mana da katar. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya bai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.